Zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ce daidai da 9 ga watan 11 na miladiya 2023, a cikin wannan gari na Minken Gabas, yawa Minken Gabas, wacce take yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano ta Najeriya. Muna gode wa Allah da ya raya mu muka samu damar halartar wannan babban taro, taron manzon Allah. Domin kowane irin taro, abinda aka yi taron da shi shi ke fassara girman taro. In taron 'yan siyasa ne a nan yake, in taron 'yan kasuwa ne a nan yake. To taron maulidi taro ne na manzon Allah. An nemi a karanci gwargwadon abin da ya sawwaka daga mashahurin littafin nan mai albarka, wanda babu yadda ake karanta irin wannan littafi sai guri ya yi albarka. In aka karanta shi a gida, gida zai yi albarka. In aka karanta wannan littafi a unguwa, unguwa tana yin albarka. In aka karanta littafin a makaranta ko zawiya ko wani gari, to garin albarka yake yi. Yanzu nan muna wani gari ɗan unguwa a shekarar hukumar Dawakin Tofa. Can ɗin ma dai shi suka ce a karanta musu. Saboda haka nan ɗin ma dai shi za a duba. Sai dai za mu duba wato wasu gaɓoɓi daga cikin littafin saboda yanayi na lokaci. Shi Maulana Shehul Islam ya Sa'adatul Anami bayan ya yi basmala, da abin da yake aka fara shi da sunan Allah, to shi yake dorewa. Abin da duk ba a ambaci sunan Allah a cikin sa ba, to wannan al'amari an fitari ne ko duba ne da wannan al'amarin. Ma'ana Allah zai jarrabe abin da ɓalɓalcewa. Saboda haka Maulana Shehul Islam ya yi amfani da wannan hadisi, ya fara da sunan Allah a cikin wannan littafi, sannan ya kawo salati ga manzon Allah, alama cewa daga Allah sai manzon Allah. Duk inda bawa zai sami yardar Allah, idan Annabi Muhammad bai karɓe shi ba, to wannan bawan ba zai samu Allah ba. Amma ya samu Allah, sai dai Allah ya masa azaba. Wa zarni wal mukazzibina ulil ni'amati wa bahihum qalila inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman za ghussatin wa azaban aliman. Shi Allah a gurinsa azaba ce zalla, balbalin bala'in azaba ne a hannun Allah. Sai in an yi wuta jikin manzan Allah, ta salam manzan Allah, to sai a sami Allah a cikin rahama. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wa astaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Idan duniya gaba ɗaya ta zalunci kanta, ta je gurin manzan Allah kuma ta yi istighfari, sai Allah ya ce da manzan Allah, ka yarda ka karɓa, yi musu gafara. Yanzu zai ga kamar ma neman izinin manzan Allah Allah yi. Haka aya ta nuna. Walau an zalamu anfusahum, da dai su za su zalunci kansu, duk yayin da mutane suka zalunci kansu, jawo ka suka zo maka ya Rasulullahi, wastaghfirullah, suka nemi gafarar Allah. To ko su nemi gafarar Allah, Allah ba zai gafara ba. Ko an yi shekara dubun dubata ana neman gafarar Allah, Allah ba zai yi gafara ba. Sai manzon Allah ya sa hannu, sai ya sa baki a ciki, wasu gafara lahum rasul. Sai manzon Allah ya nema musu wannan gagarumin manzo. Sai Allah ya ce lawajidullah tawwabar rahim. To shi sa da an yi basmala sai aka salatin manzon Allah. Sannan Shehul Islam ya ambaci sunansa a cikin wannan littafin, yake cewa shi dan Alhaji Abdullahi. Sai ya ce wanda baya kushewa cikin lamarin Allah, yana bauta, yana ganin falalar Allah, yana cewa. Sannan ya ambaci sunan littafin, ya ce sunan littafin ƙwarai ne na Ahmadu. Ahmadu sunan manzon Allah ne. Bushara Isa kenan. Shehu Tijjani ya ci sunan shine Ahmad. To ƙwarai ne na manzon Allah shi littafin. Ko ƙwarai ne daga hadarar Shehu Tijjani zuwa hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce littafin da yake kisanta mana haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya gode wa Allah da dukkanin shukukin Allah, kuma ya yi shukuru domin ya yi abu da shukuru a cikin wannan littafi na Alfaidul Ahmadi. Sannan ya kawo tashahhudi, ya shaida ba a bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ma'ana annabi bawan Allah ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Zamu Shawar Islam ya kawo salatul fatiha gurin, sannan sai ya kawo ba'ad, amma ba'ad. Bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da hasken sayyidul wujud, yana nufin ya fitar da halitta cikin hasken manzon Allah, sai ya tsage hasken annabi daga hasken sa, domin asalin haske Allah ne. Allah shi ne haske, ya Allah, ya Alƙur'ani. Sunan surar da ta nuna cewar Allah haske ne, sunan ta surar haske, suratul Nuri, inda Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. Kaga hasken Allah ne. Sai mu ji Allah kuma ya ambaci manzon Allah, shi annabi shine hasken Allah, asalin haske Allah, manzon Allah hasken Allah. Kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya bayyana da halitta ta tsantsar falalarsa da karamcinsa, ya kaki wannan haske na manzon Allah, ya sa malama shauɗin Islam ya kayyana wa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal aslabi alladhina qad salafu. Farkon haske, farkon halittar Allah hasken manzon Allah. Fa awwalu khalqillahi, farkon halittar Allah nuru Muhammadin, hasken annabi Muhammad. Wannan haske na annabi Muhammad wa halal aslabi alladhina qad salafu, ya dinga sassauka cikin tsatsannin da suka sallama wa Allah. Ta tsawara fil anwari fi kulli haikali wa ta badala nasi arba muqaddasa wa ja'a bi amri Allah yad'u bashiran nadhira shakuran zakiran wa muqaddasa. Haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga cikin guri da wannan haske, wato tun kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Allah ya sanya wannan haske ya zama ginshiki yana tasbihi ga Allah tun kafin nuru hanya, kafin kursiyu da al'arshi, tun kafin maganar annabawa Allah, kafin duniya da lahira da shekara 200,000. Shehul Islam ya kawo hadisin nan na Sayyidina Aliyu, inda Sayyidina Ali karamallahu wajahu ya ce hakika manzon Allah ya ce Allah ya halicci hasken annabi Muhammad. Shi annabi Muhammad yana bayyana annabi Muhammad, kuma shi ne dai annabi Muhammad. In an ce a yi salati ga annabi Muhammad, manzon Allah ya salati ga annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya yi salati ga annabi Muhammad, kuma Allah ya bashi fasantar din da ake wa annabi salati in an yi salati. Shi annabi Muhammad ya yi wa annabi Muhammad salati, kuma ya samu ladan da ake samu in an yi wa annabi Muhammad salati. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai al'amuran sai kasance a Allah ya halicci wannan haske tun kafin halittar sammai da kasai, kafin al'arshi da hijabai, kafin maganar aljanna da wuta, kafin maganar duniya da lahira, kafin maganar Annabi Adamu da annabi Shisu da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa da shekara 624,000. Daga nan sai hijabai guda 12: hijabun kudura, hijabun azma, hijabun fitna, hijabun rahama, hijabun sa'ada, hijabun karama, hijabun manzila, hijabun hidaya, hijabun rukuwa, hijabun rufi'a, hijabun da'a, hijabun shafa'a. Allah ya tsaye da hasken manzo Allah a cikin hijabun kudura shekara 12,000 yana tasbihi ga Allah yadda ya dace da shi a irin wannan tasbihi. Haka hijabul azama shekara 11,000, a minna shekara 10,000, a rahama shekara 9,000, a sa'ada shekara 8,000, a karama shekara 7,000, a manzila shekara 6,000, a hidaya shekara 5,000, a nubuwa shekara 4,000, a riki'a shekara 3,000, a da'a shekara 1,000, a shafa'a shekara 1,000, a shafa'a shekara 1,000. Shi yasa Shehu Ibrahim ya gaya maka cewa laqad abadala maula wa ma sabba adil. Hakika manzon Allah ya bauta wa Allah a wannan yanayi ba a magana mai bauta shi wawa ba manzon Allah. Min alwari ya arshu wal falak. Ko yake gaya ma wala umrun tawilun qabla taqdirin zamani. Annabi ya shafe shekaru dubbai dubbai, miliyoyi, biliyan, Miliyan shekaru tun ma kafin a zamani. Saboda haka ne kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Gaya musu in Allah yana da ɗa, to Allah ba shi da ɗa, ai ni ne halittar farko da na ga wannan ɗa, ko da ni ne farkon wanda zan bauta wannan ɗa da akwai ɗan. Subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, lam yattakhidh sahibatan wala walada wa ma walada Rahman huwa ubaydu wa jalla ilahi la shay'un kamithlihi. Haka da al'amarin ya kasance, a manzo Allah yana ta tasbihi da tasbihai mutanawwi'at. Akwai kasida da Maulana Shehu Ibrahim ya kawo ta Abbas dan Abdul Muttalib, wanda matsalar ita min qabli hadith bi zilali fi musawda'i haythu yusawwar wa rabbu mahabbata Bilal la basharu anta wala mugatu wala alaw mutahharatan kaw sabina wa qad aljama nasaran wa ahla wal garaw wa ratta nar al khalil muhtataman تجول فيها ولست تهترك توقد من سالم إلى وهيب إذا مضى عالم فذاك حتى ترى بيت الماء من خدفة ألياء تاتاك وأنت لما ولدت أشركت الأرض وضاعت من تلك الحقوق ونحن في ذلك الضياء وفي الدين رسول رشاد محمد. Wannan kasida tana yaban annabi a gaban annabi ne, ba kasida mai baiti ba, cewa ya Rasulullahi, tun kafin halitta kai ka ɗaukaka. Kaga kenan a gaban manzon Allah an wa manzon Allah kirari da cewar shi ya gabaci dukkan halitta min qabli halitta. Haka dai Abbas ya dinga kawo da ɗan baitoci. Akwai baitoci guda biyu na Ibn na wato lisanin dini Ibn al-Khatib, wanda mun karanta maganarsa a yanzu a wancan gari, cewa mutum ne wanda ya yi sha'au a cikin shaɗa cikin sufaye, sai ya zama ya yi abin da aka fille masa kansa, aka sare masa kansa. Saboda shi sufanci wata iriyar hanya ce mai haɗari kuma mai sauƙin zuwa wurin Allah da manzon Allah, musamman a bayyana Shehu Ibrahim. Shi Shehu Ibrahim sha'anun ne mai shu'unul haqqi. Shi sunansa sha'anun mai shu'unul haqqi. Kullum huwa fi sha'an. Yana bayyana aka gaya ma jirgin sama ya fara tashi. A shekarar da aka haife shi, jirgin sama ya fara tashi. Shin kai masani ne ko almajirin Shehu Ibrahim dan Faira, ka san hikimar jirgin sama ya fara tashi a bayyana Shehu Ibrahim? Shi ne zai zo ma da diwani na Taysir Rasuli, sadu wato sauwaƙe saduwa kenan zuwa halara ta Allah. Taysir Rasuli ila hadratir Rasul, sunan halara kenan Taysir Rasuli, wato sauƙaƙa ainihin saduwa ila hadratir Rasuli, zuwa halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jirgin sama yana da saurin tafiya. To amma abin da ake gaya wa arifi masani almajirin Shehu Ibrahim cewa ka yarda Shehu Ibrahim shine ya kawo Taysir Rasuli, sauwaƙewar saduwa ila hadratir Rasuli. To ba Shehu jirgin sama ne ba, ko macen tsari ta sanka yanzu nan za a sadu zuwa halaran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma fa hadarin jirgin sama, gaya ma gaskiya, idan jirgin sama ya yi bindiga da mutane suka ƙone gaba ɗaya, a sannan fa za a fara hawa wani jirgi. Ba za a daina hawa jirgin sama ba saboda jirgin sama ya yi haɗari. Saboda haka idan mutum ya shiga harkar Shehu Ibrahim ba tare da kyakkyawan malin ba, ya shiga hau Shehu ba tare da pilot ƙwararre ba, shi sa ya gaya ma Alhamid yana cewa wata duk murabbiyan khabiran nasiha kamila irfani imaman salihan malliku nafsaka fala tudabbiri wa kan kama yi dawama tukbir. In ka tashi karɓar ɗariƙa, ka nemi murabbi ƙwararre. Jirgin sama ne, in ya bindiga da kai sannan mu za mu hau. In ya bindiga da kai ya ragargaza ka, sannan za a sake sabon tunanin hau, ya kuma tuna an bindige ka ba ka. To shi sa har ka Shehu Ibrahim sai da takatsantsan, sai da ƙwararrun direbobi. Direban da ya san kwari da tudu, ya san kwana, ya san hawa, ya san inda dabbobi suke tsallakawa, ya san inda asibiti ne, ya san inda 'yan makaranta suke tsallakawa, ya san wato tafiya a giya ɗaya da biyu da uku. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid.
Duk mutumin da ya san irfani ya san cewa Allah Allah ne, yana nan a Allah. Akwai hahutu, akwai lahutu, akwai jabarutu, akwai malakutu. Waɗannan abubuwa dole sai an samu waɗanda suke ci suka ƙoshi a Allah irin su Shehu Tijjani, irin su ma wanda a nitsa suke. Shi ya fi kowa iya tafsiri, kuma shi ya fi kowa bala'i, shi ya fi kowa iya karatu, shi ya fi kowa iya tsara maulidi, amma za ka same shi sulukan waje zawa. Haka shehu yake, shehu rai, domin ya faɗa da kansa ya ce wa hal amsala aina misali sahiba suluki wajhi wal qulub. Shin idan ka ga iri na tun da aka haife ka, idan ka ga iri na suluki waje tafiya ta tsaf za ka ganna fes fes, za ka ganna hau jirgin sama maganar ta autani wa ali wa usrati a jukul fala lam ajku qablu kalala li an koka min ko ka ja a khadimu wali laka asfara wa qala bibarci kayo zaka ji ina bigana wal ahyaru kudu bila qusa ahbabu bi azare bi kanu min hukimi li kaulaki. Haka zaka ji shehu islam yana faɗa. A lokacin da shehu kiyawa jirgin sama ma su kansu turawa su gidadawa ne wanda ba kansu da kai ba sa hawa. Senghor da kansa yake cewa baba muna mamakin ka, wasu tura ba sa hawa jirgin sama baba, amma kai ba ruwanka, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan. Sai shehu ya ce to ai ni tun ina jariri nake hawa jirgin sama, tun ina zanen goyo da gangan nan nake hawa jirgin sama. Senghor ya ce a baba ba mu gane wannan karatu, kana jariri kake hawa jirgin sama? Ya ce yi, ai a zanen goyon mahaifiyata san da ka ni ka na ake Allah ya raya, Allah ya raya. Allah da bai kada ni a zanen goyo ba kuma dan na hau sama sai kada ni. Kaga wato ilgazi yake yi, yana tafiya shehu. To abin da dai muke so mu kawo a nan, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala sai ka san yadda zaka iya tablet din zaka zauna lafiya. Musamman a ce Allah ya yi ka a jihar Kano. Kano garin salikai ne majalisai sun kare a Allah da manzan Allah da shi da Shehu Ibrahim, amma za ka gan su a rumfa, mutum ya shafe yana rumfa yana cikin jarin miliyan sai ban sayan ba, ban saya ba, ƙara ƙara ban sayan ba, ƙara ban sayan ba. Ɗazun nan muke tare da wani bawan Allah wanda gashi dattijo wajen shekara 80, amma saboda ƙanƙar faila ciniki ake zai kawo gwamnati wajen motoci sama da mota 500 yake tattauna cinikin. An san Allah kuma an san bayan Allah. Saboda haka matasa muna da kiran waɗanda suke kan tafarki, waɗanda suke bibiyar shafukan ko da kaga kaman mutum ya kaman bai san Shehu Ibrahim ba, wanda yake ka sanin shehu shi ya san shehu. Soja shi ya san wato bindiga, shehu shi ya wato soja shi ya san bindiga. Saboda haka abin da ake nema ga almajiran Shehu Ibrahim na nesa na kusa su zama wujaha ta jam'in mafarkin na adu yawmal dawari ka kare ka fatarahu tanzuru ilaykum la yusiruna, sai ba kai sannan ga ka, sai ka kare ake. Kuma idan ka fito a inda ka fito a zahiri a zahiri ne, a faɗi a faɗi. Idan ka fito da baɗi ne sunanta zahiri. Duk ƙoƙarin ɗan adam, duk wani ɗan adam aka ce in zai je sallah sai ya yi ɗahara saboda bawali, sai ya yi ɗahara saboda ba haya da ta fito daga jikinsa. Idan akwai jini a jikin tufafinsa ba zai sallah ba. Kaga wannan duk shari'a ce. Amma wannan mutumin ba cike yake da ba haya, cike yake da fitsari, cike yake da ciki. Da ba dan jinin ba ba zai rayu ba, amma kuma wanda jinin ya fito sunansa na jasa. Da ba dan ba haya ba shi dan adam ba zai rayu ba. Domin babu wata cuta da take kashe mutum a ce cutar
amai da gudawa. Su je su tsara yaran su ko mu ajiye kawai. Yawwa, tsara yaran su ko mu ajiye, ba za mu lalata da kawai ba.
Saboda haka ba yadda za a yi ɗan adam ya rayu babu kashi a cikinsa. Shi sa cutar da take kashe ɗan adam da gaggawa ita ce cutar amai da gudawa. Me yasa amai da gudawa suke kai Lahira take, saboda ya amayar da abin da yake cikinsa, kuma ya kasayar da abin da yake cikinsa. Hanjinsa ya tafi, ma'ana an tatse hanjinsa, babu baya a cikin hanjinsa, kuma ya amayar da abin da yake abinci mai rai, sai ya mutu. Amma kaga wannan baya ita ce fa ta fito za a ce ai ba za a yi sallah ba. Wannan abu sai ya tsaya a yi tafakkure. Duk abin da ya buya sunansa koyayye, abin da duk ya fito fili sunansa bayyananne kawai. Babu wani karatu da za a yi a Kano wanda ba a san wannan fantar an san shi, an san wannan fantar. Idan mutum yaro ne matashi, aka je aka yi masa aure, auren fari, aka yi masa auren fari, wato da zai fito washe gari ya samu baba, sai ce, "Baba," ce, "Na'am," ce, "Baba, da ba haka kuke samun irin wannan rayuwa haka ai."